Tana cewa ta yi wa uwar gidanta asiri ne lokacin da ta je gidan tana amarya, ta hanyar mayar da ita mai bin maza, wanda hakan ya sa mijin nasu ya sake ta, kuma 'yan uwanta ma suka yi watsi da ita. Yanzu haka malam tana karuwanci. Malam, na yi nadama kuma na rasa yadda zan yi. Malam, ina mafita? Asirin da kika yi za a je a bincika yadda aka yi shi, a je a lalata shi. Domin mun taɓa samun irin wannan, wani mutum ya saki mata, sai ya je ya mata asiri, sai da ta shekara 10 duk wanda ya zo neman aurenta sai ya tafi. Da muka samu labarin sai muka sa aka kira shi, na sa wani barista ya kira shi, ya ce eh, shi ya yi. Muka ce to ya za a yi? Ya ce yana nan a guri kaza, a je a yi rami tsawon hannun mutum, za a tarar da wata kwalba, a ɗauko ta. Ana ɗauko kwalbar ana fasa ta, shikenan bata wuce sati 3 ba sai ta samu miji ta yi aure. Ya ce tun da ta rabu da shi dama ba zai bata ta auri wani mijin ba. To duk wanda ya asiri sai a je a yi nashru. Me ake kira nashru? Shine hallus sihir, abu hanyoyin da shari'a ta amince a warware sihirin. In aka ware sihiri shikenan, kuma sai ki zo ki ta neman gafara Allah, kuma sannan ki ta neman gafararta da kika jefa ta cikin wannan, kuma ki fito ki gaya wa mijin naki abin da kika yi, in hakan akwai maslaha. In kuma ba maslaha sai ki ja bakin ki ke shiru, domin wataƙila in kika faɗi cewa ke kika yi, ke kika jawo haka, to kuma wataƙila ɓarnar da za ta biyo baya sai ta fi ma ki yi baki shiru da bakin ki. Ki ta neman gafara Allah, kuma ki ta kyautata mata, ki nuna kamar tausayi ne ya kawo ki da damuwa da.